Ne wallahi ba abin da ƙasar take buƙata karan farko sai addu'a. Wasu sun fito suna ta ya kamata mu fito tun da muna magana tana yawo a yi caccaka a soki gwamnati. A wannan mu ba manhajin mu ba ne na Ahlus sunna wal jama'a. Ita gwamnati kafin ta kafu kana iya jidali ko jayayya da ita, ka ce wane kake so ko ba wane ba, amma in gwamnati ta tabbata to ba a zuwa a soke ta. Musamman wannan gwamnati, da wanda yi ta da wanda bai yi ta ba, musulmi bai kamata gaban waɗannan arnan ya fito yana sukanta ba. Kun fahimci me nake nufi kuwa? In kowa bai fahimta ba, dan Abuja ya kamata ya fahimta, saboda Abuja dai Labour Party da suka yi nuna cewa Muslim Muslim za a yi kamar zaɓe ne na addini, sai da suka da kowa a Abuja. Haka ne ko ba haka ba ne? Kowa ya san duk wani akwati sai da Labour Party ta cinye. To da haka kuma sai mu dawo muna sukar Muslim Muslim, ba za mu yi ba. Mai tunanin mu yi haka ba za mu yi ba. In mun yi wannan kamar mun daɓa wa kanmu wuƙa ne. Don inda zaɓen ya ba da mataki uku ne a Najeriya. An yi Muslim Muslim, an yi Muslim Christian ko?
An yi Kiristan.
An yi Christian Christian. Eh, to yana da alaƙa ai, kamar hakan ne ai. To sai kuma aka ga sai aka zo Muslim Muslim din sai yi tasiri. Yanzu ko da waɗannan musulman muna ganin ba su cancanta ba ko suna da matsala, ashe inda na za mu musulman za mu haɗu mu zaɓo musulman na ƙwarai, shugaba da mataimaki, ashe za mu ci gaba da cinwa zaɓe. Abin da ya kamata musulmai su yi abin ƙwarai, kuma musulmai su zaɓo mutanen ƙwarai. Ya nuna ashe arnan Najeriya su sani cewa ashe musulmai su kaɗai suna iya cin zaɓe. Ya nuna ko bai nuna ba?
Ya nuna.
Na haka halin da muke ciki, musulmai su ji da kyau, addu'a muke buƙata. Addu'a ba zagi ba, addu'a. Addu'an nan kuma da gaske, ba wai da wasa ba, da wasa ba wai da gaske, ba wai da wasa ba. Mu yi addu'a, yanayin da muke ciki Allah ya cire mu. Mutane addu'a ne ba sa son yi. Hatta inda a taron nan wallahi akwai wanda in ya je ya sujada raka'a biyu ya roki Allah, wallahi Allah sai ya amsa. Amma ba za mu yi ba. Allah yana duba zuciyarka ne kafin ya karɓa maka. Mu gyara zukatanmu, mu yi don Allah. Sai kuma mai kira ga al'umma karon farko, wanda duk yake da yanayin halin da zai iya taimakon na kusa da shi ya taimaka masa. Gwamnati ba ta iya taimakon mutane gaba ɗaya. In kana da halin da za ka taimaki na kusa da kai baka taimaka mai ba, kai ma azalimi ne. Kana da halin da za ka ciyar da mutum ɗaya baka ciyar da shi ba, kai ma azalimi ne. Masu kuɗinmu, ku tuna da al'umma da 'yan uwanku da suke ƙauye suke fama da yunwa, suna cin ganye suke rayuwa. Kuna da abin da za ku iya cirewa a ciyar da al'umma, ku cire ku ciyar da al'umma a samu sauƙi. Gashi za a shiga Ramadan, akwai takaici, wallahi akwai babban matsala. In muka bari al'umma ta shiga Ramadan cikin wannan yanayin, Allah kaɗai ya san irin bala'in da zai faru a Najeriya. Mu cire dukiyoyinmu mu taimaka wa 'yan uwanmu. Ka sai buhu ɗan kana iyawa, raba mudu biyar biyar. Mutum ko kwana 3 ko 4 yana cin abinci cikin azumi ya samu sauƙi na abin da zai nemo, in yi ma addu'a Allah zai sauƙaƙa. Amma kana da miliyan kaza a account, mutane na cikin yunwa, ka ce gwamnati azzalima. Kai, what is your name? You, what is your name? Eh mana, kai ma azzalimi ne, kai ma azzalimi ne. Ita ma gwamnati ta duba yanayin da za ta sassauta wa al'umma wannan yanayi. Gwamnati tana da hanyoyi da yawa, tana da hanyoyi da yawa. Gwamnati ta duba ta ga me za ta iya yi na gaggawa a samu sauƙi, a samu sauƙi, a samu sauƙi. A ba da dama gwamnatin jihohi su fitar da abinci kuma ya kai hannun mutane. Matsalar shi ne sai a ce gwamnati ta fitar, sai a ƙara masu ƙarfi ƙarfi. Ina daga cikin rashin kulawar da gwamnati ba ta yi. Kawai sai a samu wani mai kuɗin jihar sai a ce wai shi za a ba kwangilar. Wani ce to ya za a yi da shi? A'a, a ba wa malamai da limamai da sarakuna da suke da alaƙa da talakawa, a zo ƙofar gidansu a sassauke. Za a zo a sauke wa liman buhu 100 ne ya shiga da su gidansu gaba ɗaya? Wallahi ba zai yiwu ba. Za a sauke ma hakimi ko mai anguwa buhu 100 ne ya sa su a gidan shi duka?
Amma an je an samu wani an tura mai kuɗi a kan ba a san ma an yi komai ba. Kuskure ne a bayar da tallafi da zai sauka har ƙasa. Kar ku kuskura ku bari.